A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamal muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, adada sufufil mala'ikati wa tasbihihim wa taqdisihim wa takbirihim wa tahlilihim min yawmil khalaqati dunya ila yawmil qiyamati, salatan tamla'ul azala wal abada zamanan wa makanan, madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmuka ya wahidu ya ahadu ya samadu ya faradu ya hayyu ya qayyum ya ma'ruf ya zal jalali wal ikram. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa tare da ku a waɗannan shafuka da muka saba gabatar da karatuttuka da fa'idoji, wato a shafin mun page ɗin mai suna Gwani Mai Ismi Foundation da ke kan Facebook, sai kuma TikTok shi ma mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, sai YouTube channel ɗinmu mai suna shi ma Gwani Mai Ismi Foundation. Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah. A waɗannan wurare ne da muka saba gabatar da fa'idoji da karatuttuka da asrar da abubuwa dai daban-daban na ƙaruwa na taimakowa al'umma. Haka kuma akwai lambar wayarmu da ta shafi Telegram da WhatsApp wanda muke amfani da ita, ita ce +234 81 22 +234 81 33 33 22 89, ma'ana alamar tarawa plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah. Za mu ɗora a kashi na biyu game da fa'ida na wato Yasin mai almakashi wadda ake yin ta da Suratul Mulki da Tabara. Kamar yadda muka yi bayani a kashi na farko da ake yi na wuridi na addu'a, to akwai kuma wacce ake karantawa a ita kuma yadda ake yin aikin nafila ce ake yi, nafila ake yin da Yasin, ma'ana da Tabara, amma ana kiran sirrin Yasin mai almakashi wacce ake saƙa Tabaraka a cikinta. Ita ma kamar yadda muka yi bayanin yadda ake wurjin, to haka ake nafilar. Da farko idan mutum ya yi alwala cikakkiya ya tashi, zai yi ainihin nafila raka'a huɗu. Nafila raka'a huɗu zai karanta bayan Fatiya, sai ya karanta daga farkon Yasin. Idan ya zo wajen wa yaquluna mata hazal wa'adu in kuntum sadiqin, to sai ya ainihin yi ruku'u, ya sujada, ya zauna, ya ainihin ɗago, ya ƙara yin sujada, sannan kuma ya miƙe tsaye ya ƙara kawo raka'a ta biyu. Idan ya karanta Fatiya, to sai ya koma cikin Suratul Mulki Tabaraka, sai ya ɗauka daga ƙulin mal ilmu, kamar yadda muka faɗi a kashi na farko na ɓangaren abin da ya shafi karatu. To shi ma wannan haka zai ɗauka, zai ɗauka daga ƙulin mal ilmu indallah, sai ya kai ƙarshen Suratul Mulki Tabaraka kenan. Sannan idan ya kai ƙarshe sai ya ruku'u, ya ainihin ɗago, ya tafi ya sujada, ya ɗago, ya ƙara ainihi ya sujada, ya ɗago, ya zauna, sannan sai ya tahiya. Idan ya tahiya sai ya sallame, raka'a biyu kenan, raka'a biyu kenan, sai ya tashi ya kawo raka'a ta uku. Idan ya tashi ya kawo raka'a ta uku, to sai kuma ya koma bayan ya karanta Fatiya, sai ya ɗauko a ma'ana sai ya koma cikin Surati Yasin. Bayan ya karanta Fatiya sai ya koma cikin Surati Yasin. Idan ya koma cikin Surati Yasin, to a nan kuma sai ya ɗauki wannan ayar ma yanzuruna illa sayhatan, ita zai ɗauka daga ma yanzuruna illa sayhatan zai ɗauka sai ya kai ƙarshen Surati Yasin ɗin. Ma'ana in ya kai ƙarshe fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un, sai ya tafi ya ruku'u, ya sujada, ya ɗago, sannan ya ainihin kawo raka'a ta huɗu. Idan ya kawo raka'a ta huɗu kuma bayan ya karanta Fatiha, to sai ya ɗauko daga Suratul Mulki Tabaraka. Idan ya ɗauko daga Suratul Mulki Tabaraka, in ya faɗi wa yaquluna mata hazal wa'di in kuntum sadiqin, to sai ya tafi ya ruku'u, ya sujada, ya ɗago, sannan ya yi tahiya, ya sallame. An sami raka'a huɗu kenan, sallama biyu, raka'a huɗu, sallama biyu. So haka ake yin sirrin Yasin ce mai almakashi, sirri ne mai girman gaske, nafila ce. Idan kullum mutum ya samu damar yin wannan, ko da a dare kafin ya kwanta sau ɗaya, idan yana wannan nafilan zai sha mamaki. Duk abin da ka tasa gaba da izinin Allah buƙata za ta biya. Buƙata za ta biya. Idan za ka iya sallar a haka, ka yi ta sau uku, ma'ana zai zamanto Yasin ɗin uku, Suratul Mulki uku, sannan nafilar kayi hurhuɗu sau uku, raka'a 12 kenan.
Hurhudu sau uku, raka'a 12 zai zama sallama shida. In mutum yana da dama zai iya yin haka. Sirri ne mai girman gaske. Akan yi akan kowace buƙata, duk buƙatar da aka tasa a gaba da izinin Allah za ta biya cikin ƙanƙanin lokaci. Insha Allahu rabbi, za mu takaita a nan, a ci gaba da kasancewa tare da mu. Kamar dai yadda na faɗi, farkon nafilar bayan an karanta Fatiha za a karanta daga Yasin ne. In aka zo wa yaquluna mate hazal wa'adu in kuntum sadiqin, za a tafi a ruku'u, a sujada, a dago, sannan sai a ƙara kawo raka'a ta biyu. Idan aka kawo raka'a ta biyu sai a koma cikin suratul mulki tabaraka, sai a ɗauka daga aya da take ƙasan wa yaquluna mate ta cikin suratul mulki tabaraka, ita ce qulin namal ilmu. To daga nan za a ɗauka sai a kai ƙarshen suratul mulki tabaraka kenan. Bayan an kai ƙarshen suratul mulki tabaraka, to sai a yi ruku'u, a yi sujada, a ainihin yi tahiya, a sallame, an yi raka'a biyu kenan. Sai a tashi a kawo raka'a ta uku. Idan aka kawo raka'a ta uku, daga farko aka karanta Fatiha, sannan sai a kawo ƙarshe, sai a ɗauko ayar da take ƙasan wa yaquluna mace ta cikin suratul Yasin, ita ce ma yanzuruna illa sayhatan, sai a ɗauko ta sai a kai ƙarshen suratul Yasin ɗin, fa subhanallazi. Idan an kai ƙarshe to an sami, sai a yi ruku'u, a yi sujada, a ɗago, an sami raka'a ta uku kenan. In aka tashi, in aka kawo raka'a ta huɗu, Fatiha sai a karanta, ma'ana bayan an karanta Fatiha tabaraka, in aka karanta suratul mulki, ana zuwa aka faɗi wa yaquluna mata hazal wa'adu in kuntum sadiqin ta cikin suratul mulki, to sai a tafi ayi ruku'u, ayi sujada, a ɗago, sannan a zo ayi tahiya, sai a sallame, an sami raka'a huɗu kenan. Haka ake sirrin. Sirri ne mai girman gaske, ana kiran sirrin Yasin mai almakashi. Yana da ban ajaibu sosai ƙwarai da gaske. Duk wanda Allah ya ba iko, ko Allah wanda Allah ya bata iko ta jaraba, za a sha mamaki cikin yardar Allah. A ci gaba da kasancewa tare da mu a waɗannan shafuka, za a ji laƙunƙuna da sirrika mujarrabai masu ƙarfin gaske a cikin yardar Allah a waɗannan shafuka na Gwani Mai Ismi Foundation da ke kan yanar gizo, wato Facebook, wato shafin mu kenan page, da kuma TikTok da wato YouTube channel, duk dai masu suna Gwani Mai Ismi Foundation. Alhamdulillah, masha Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Gwani Mai Ismi Foundation.